Shugaban ƙasa Bola Ahmadu Tinubu ya baiwa al'ummar jihar Kebbi tallafin buhunhunan shinkafa. Shugabar hukumar bunƙasa zuba jari ta jihar Jigawa ta yabawa kamfanin WACOT bisa ƙoƙarinta na bunƙasa noma a jihar. Gwamnatin Tunusiya za ta haɗa gwiwa da jihar Yobe a fannin kasuwanci da noma. Muna ɗauke da rahoton yanayi da kuma rahoton ranar dabbobi ta duniya, har ma da rahotonmu na ko kun san wanda ya yi duba akan yadda albasa take magance cututtuka. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da safiya. Sunana Saudat Idris Abdullahi mai harsashi, wanda ni zan karanto muku labaran rana na yau Juma'a 4 ga watan Oktoban shekarar 2024, wanda ya daidai da 1 ga watan Rabiu Sani alif shekara ta 1446 bayan hijira. Bayan hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, daga nan Himma Radio, alfarin manoma, alfarin mu baki ɗaya, mai yaɗa shirye-shiryenta kan mita 91.1 a zangon FM. Kanin labaran kuka saurara, yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin cikakkun su. Amma kafin mu je ga cikakkun nasu, bara mu duba yadda yanayi ka iya kasancewa a wannan rana tare da wakiliyarmu Sumayya Abdullahi.
Hasashen masana yanayi na yau Juma'a 4 ga watan Oktoba shekarar 2024 ya bayyana cewa Kano da misalin ƙarfe 1 na rana za a sami yanayi na ruwa da tsawa kan ma'aunin Celsius 28, yayin da ƙarfi da gudun iskar zai kai maki 15 a duk sa'a ɗaya. Haka zalika, da misalin ƙarfe 3 makamancin yanayin za a samu akan ma'aunin Celsius 27, yayin da ƙarfi da gudun iskar zai kai maki 16 a duk sa'a ɗaya. Da misalin ƙarfe 6 na yamma kuwa, da yardar Allah, yanayi za a samu a kan ma'aunin Celsius 26, yayin da ƙarfi da gudun iskar zai kai maki 10 a duk sa'a guda. Daga bisani kuma yanayin zai canza akan ma'aunin Celsius 26, yayin da ƙarfi da gudun iskar zai ragu zuwa maki 6 a duk sa'a ɗaya. To a irin wannan yanayin ne kuma masana lafiyar dabbobi ke cewa dabbobi kamar irin su shanu suke son irin wannan yanayin da samun kuzarin da ya kamata ga lafiyar jikinsu. Shanu suna jure sanyi kuma suna jin daɗin ƙasa da ma'aunin digiri Celsius 20. Mafi girman kyawun yanayin da shanu ke so ya ta'allaka a wuraren da zafi ke raguwa ƙasa da ma'aunin digiri Celsius 0. Tuni dai masana ke ba da shawara ga manoma wajen amfani da sabbin dabarun noman zamani domin gujewa matsalolin sauyin yanayi da kuma ƙarancin ruwan sama. Sumayya Abdullahi a labaran Himma.
To madalla, an gaida Sumayya Abdullahi da rahoton ta na hasashen masana yanayi. Shugaban ƙasa Bola Ahmadu Tinubu ya kai ƙarin buhunan shinkafa 18,500 jihar Kebbi a wani yunƙuri na tallafawa marasa galihu. An ƙiyasta cewa aƙalla mutane 18,500 ne za su amfana da tallafin shinkafan, inda kowannensu zai samu buhu guda mai nauyin kilo 25. Ministan ma'aikatar gona da samar da abinci, Sanata Abubakar Kyari, ne ke jagorantar rabon kayan abincin a birnin Kebbi da tallafin wanda gwamnan jihar Nasir Idris da ministan kasafin kuɗi da tsare-tsaren tattalin arziki Sanata Abubakar Atiku Bagudu da babban mataimakin nasa na musamman ga shugaban ƙasa Alhaji Kabiru Ibrahim Masari don samun nasarar aikin rabon. A cewarsa Abubakar Kyari, shugaba Tinubu ya gamsu da yadda gwamna Nasir Idris ke jajircewa wajen inganta yanayin ruwa da aikin noma da samar da abinci a jihar Kebbi. Kazalika minista Abubakar Atiku Bagudu ya yaba da ƙwazon gwamna na Gwamna yana mai bayyana cewa Shugaba Tinubu ya damu da halin matsi da al'umma ke ciki. A jawabinsa, Gwamna Nasir Idris ya nuna jin daɗinsa ga Shugaba Tinubu game da taimakon da gwamnatin tarayya ta kai jihar Kebbi. Ranar 24 ga watan Oktobar kowace shekara rana ce da aka ware a matsayin Ranar Dabbobi ta Duniya, da nufin bayyana haƙƙin da dabbobi suke da shi a faɗin duniya. Wakiliyarmu Ummul Khairi Abubakar Ungogo ta haɗa mana rahoto a kan bikin ranar, ga kuma yadda rahoton nata ya kasance.
An fara gudanar da bikin Ranar Dabbobi ta Duniya ko kuma Ranar Jin Daɗin Dabbobi ta Duniya a shekarar 1925. Manufar ranar shi ne wayar da kan mutane muhimmancin kula da lafiyar dabbobi da kuma walwalarsu. Ana amfani da wannan rana wajen haɓaka ilimi tsakanin al'umma don kawo ƙarshen wahalhalun da dabbobi ke sha a duniya. Ranar ta zama tunatarwa ga mutunta kula da dukkan dabbobi ta hanyar kula da jin daɗinsu da kuma walwalarsu. Bikin wannan rana ya yi daidai da tsarin muradan ci gaba mai ɗorewa, domin tana da nufin inganta ci gaba mai ɗorewa tare da kare rabe-raben dabbobi da kuma tabbatar da jin daɗin kowane nau'in dabba. Bikin Ranar Jin Daɗin Dabbobi ta Duniya na ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin ɗaiɗaikun mutane da kuma ƙungiyoyi don samar da jin daɗi ga dabbobi a faɗin duniya. Bawa dabbobi kariya lamari ne mai muhimmanci wanda mutane da dama ke gwagwarmayar ganin dabbobi sun yi rayuwar da ta dace. Ƙwararru a harkar kula da dabbobi na shawartar mutane da su riƙa kula da dabbobinsu domin gujewa yaɗuwar cututtuka a tsakaninsu, wadda ka iya rage kuzari da kuma walwalar dabbobin. Bikin Ranar Dabbobi a bana na zuwa ne a daidai lokacin da Najeriya ke shirin samar da ma'aikatar kula da kiwon dabbobi. Ummulkhair Abubakar Ungogo, labaran Himma.
To madalla, an gaida Ummul Khairi Abubakar Ungogo da rahotonta na ranar bikin dabbobi ta duniya. Babbar jami'ar hukumar bunƙasa zuba jari ta jihar Jigawa, Invest Jigawa, Furera Isme Jumare, ta yaba wa kamfanin WACOT, guda daga cikin masu zuba jari na Tropical General Investment TGI, bisa gudunmawar da yake bayarwa wajen ci gaban noma a jihar Jigawa da kuma tattalin arzikin Najeriya. Ta yi wannan yabon ne a lokacin da ta kai ziyarar aikin makaranta horar da manoma a garin Gumel da ke jihar. Furera ta ce baya ga gudunmawar da yake bayarwa ga aikin noma, WACOT na inganta jin daɗin al'umma ta hanyar gudanar da ayyukan raya ƙasa sama da 10 da suka haɗa da samar da ruwan sha mai tsafta, gyaran makarantu da rarraba kayan abinci a lokacin annobar COVID-19 da ma bayanta. Da yake jawabi, jami'in hulɗa da jama'a na kamfanin rukunin TGI, Sadiq Kasim, ya yaba da haɗin gwiwar, wanda a cewarsa zai kawo sauyi ga rayuwar mutanen Jigawa. Labaran na zuwar muku ne daga nan Himma Radio, alfaharin manoma, alfaharin mu baki ɗaya, mai yaɗa shirye-shiryen ta kan mita 91.1 zangon FM. Za ku iya bibiyar mu ta adireshin mu na yanar gizo a www.himmaradiotv.com ko kuma ta shafukan mu na sada zumunta a Facebook, TikTok, YouTube, Instagram da Telegram a Himma Radio TV 91.1 zangon FM. Ku dakace mu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kashi na farko na labaran ya kammala, yanzu kuma kashi na biyu zai ɗora. Gwamnan jihar Ekiti Biodun Oyebanji ya ce gwamnatinsa na mayar da hankali wajen bunƙasa fasahar noman zamani a jiharsa ƙarƙashin jagorancin cibiyar marigayi Chief Obafemi Awolowo domin bunƙasa noma da samar da abinci. Gwamnan, wanda ya bayyana hakan yayin ziyarar gani da ido ya kai gonakin matasa manoma a yankunan jihar, ya ce za a fara aikin gina ɗakunan kwanan ɗalibai na zamani a gonakin nan da makonni 3 masu zuwa. Biodun ya ce Ɗakunan da ake shirin ginawa sun haɗa da na girki, ofisoshin jami'an tsaro, ɗakunan shan magani da sauransu. A yunƙurin gwamnatinsa na ƙara jawo hankalin manoma da yawa cikin harkar da mayar da jihar ta zama babbar cibiyar noma. Gwamnan ya ce ya ƙudiri aniyar zuba jari mai tsoka a harkar noma don ƙarfafawa matasa gwiwa. Rahotonmu na ko kun san ya yi duba ne akan shin ko kun san amfanin albasa wajen magance cututtuka da dama da suka haɗa da suke addabar mutane cikin sauƙi? Wakiliyarmu Zainab Adam Yusuf ta haɗa mana rahoto na musamman, ga kuma yadda rahoton nata ya kasance. To da fatan masu sauraro za su yi mana afuwa sakamakon rashin kammaluwar wannan rahoto. Gwamnatin ƙasar Tunusiya ta sanar da aniyar haɗin gwiwa da gwamnatin jihar Yobe a fannin kasuwanci da noma da ilimi domin amfanar ɓangarorin biyu. Jakadan ƙasar Tunusiya Najeriya, Mohsin Antiti ne ya bayyana hakan a wata ziyarar da ya kai wa gwamna Mai Mala Buni, inda ya bayyana cewa jihar na da abubuwan da ke da amfani ga 'yan kasuwar ɓangarorin biyu. Gwamna Buni ya tabbatar wa jakadan na Tunusiya ƙudurin gwamnatinsa na inganta hulɗar kasuwanci tsakanin su. Ya ce jihar Yobe na da manyan filayen noma da matasa da 'yan kasuwa waɗanda suka shirya don ayyukan noma, ilimi da sauran fannoni. To da alama kuma da haka ne labaran rana na wannan rana ya kammala, sai dai kafin mu sallama ga bitar muhimman kanin su. Kun ji cewa shugaban ƙasa Bola Ahmadu Tinubu ya baiwa al'ummar jihar Kebbi tallafin buhunan shinkafa. Shugaban hukumar bunƙasa zuba jari ta jihar Jigawa ta yaba wa kamfanin WACOT bisa ƙoƙarinta na bunƙasa noma a jihar. Gwamnatin Tunisia za ta haɗa gwiwa da gwamnatin jihar Yobe a fannin bunƙasa kasuwanci da noma. Kun ji mu ɗauke da rahoton yanayi da kuma rahoto kan ranar dabbobi ta duniya. A madadin 'yan uwa abokan aiki na sashen labarai waɗanda suka tattara labaran ya zo gare ku, musamman Zainab Adam Yusuf da Sumayya Abdullahi. Umar Ashir shine editan da ya tace labaran. Rukayya Sani Abdullahi kuma ta sada ni da ku, inda Sunusi Abdulrahman Fage ya sada ni da ku ta shafukanmu na sada zumunta. Sunana Saudat Idris Abdullahi mai harsashi nake cewa ai sallar Juma'a lafiya.
Ku ci gaba da kasancewa da Himma Radio. Himma Radio.
Mita 91.1 Himma Radio, alfaharin manoma, alfaharin.